Aka tashi sai aka aiko shi zuwa ga mutane da wato ainihin aljanu. Kenan wannan magana tashi ita kuma ta nuna cewa manzon Allah kadai ne Allah ta'ala ya aiko zuwa ga mutane da aljanu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
A cikin suratul anbiya Allah ya ce wa ma arsalnaka, kuma kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu aiko ka ba illa rahmatan, face rahma ne lil alamin ga talikai. In an ce talikai, malamai suka ce ya ƙunshi aljani, ya ƙunshi wato ainihin mutane, ya ƙunshi dabbobi, ya ƙunshi duwatsu da itatuwa. Wasu suka ce wannan su ne abubuwa guda biyar da wato, ko kuma su ce in sun tashi sai su haɗa mutane da aljanu su ce tsakalai, sai zamanto abubuwa guda huɗu da kalma ta wato ainihin alam take abin da take tabbata akan su. To wasu malamai da suka fi kowa kwarewa da fasara sai suka ce kullu ma si wallahi alim, duk wani wanda wato ainihin me, duk wani wanda ba mutum ba, in dai kai ba mutum ba ne ba, to alam kai wato ainihin taliki ne. Kullu ma si wallahi alam, duk wani wanda ba Allah ba to taliki ne. To kaga wannan fasara ita ta bi, ina ba ta gane, duk wanda ba Allah ba to taliki ne. To kuma ita wannan aya ta suratul anbiya ita ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu aiko ka ba illa rahmatan, face wato rahma ne lil alamin ga talikai. Dan haka aljanu da mutane duk sun shiga cikin wato ainihin wannan rahma din. Ina fata an gane. Kenan bisa ga wannan ya nuna dai cewa za mu iya fahimtar cewa Allah ta'ala duk annabawan da Allah ya aiko zaka samu mutane ne ba aljanu ba. Sannan kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi tilo kwara ɗaya da aka aiko zuwa ga mutane da wato ani aljanu. To shi yasa wayannan aljanu sai suke ma ƴan uwansu nasiha cewa wa man la yujib da'i Allah, duk wanda bai an samu wannan mai kira zuwa ga Allah ba shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falaysa bi mu'jizin fil ard. Abu na farko ya sani shi ba mai iya buwayar Allah ba ne a bayan ƙasa, walaysa lahu min dunihi awliya, sannan kuma ba zai sabe da wato ainihin wani koma bayan Allah wani masoyi wanda zai iya taimakon shi in shi ya kasa tseratar da kanshi daga Allah, ya kasa gudu, ya kasa buwayar Allah, to bai da wani da ya isa wa ya kuɓutar da shi daga azabar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce ula'ika, wato waɗancan waɗanda aka sifanta, malamai suka ce ai ula'ika wato ad-damir ya'udu ila wato man la yujib da'i Allah, lamirin yana koma zuwa ga wa'incan da aka ce wa man la yujib da'i Allah. To ula'ika irin waɗancan mutane da ba su ansa mai kiran Allah ba, to fi dalalin mubin, suna cikin bata, bata wadda take wato anin bayyanana. Allah ta'ala ya kare mu. Za mu iya ƙara aya ɗaya?
Da rabi da minti 2 da minti 5.
No.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Na'am. Allah ta'ala ya ce awalam yarau, shin su ba sa gani annallaha cewa lalle Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da kasai, walam ya'ya bi khalqihinna, bai gaji ba da halittar tasu da duk girman sama duk girman ƙasa Allah ta'ala ya halicce su amma ko bai gaji ba. To su ba su sani ba cewa bi qadirin Allah mai iko ne ba ala ayyuhil mauta, absa ya rayar da matacce. Allah ya ce bala, eh lalle tabbas Allah mai iko ne, nahu ala kulli shay'in qadir, lalle shi absa dukkan komai mai iko ne. Malamai suka ce Allah ta'ala ya ce awalam yarau, wannan hamza din suka ce hamzatul inkari ce, sannan kuma wawun ɗin nan wawul atafi ce. Sai suka ce ma'ana to wannan wawul atafi ce, atafun ne ala muqaddari, me za a kaddara? Sai suka ce yanzu abin da za ka kaddara shine alam yatafakkaru wal alam yatafakkaru walam yarau anna Allah, ina ba ta gane, wato alam yatafakkaru yanzu shin su ba za su yi tintintini ba su yi tunani, sannan walam yarau kuma ba sani ba. Wannan yarau malamai suka ce wato anin abin ar-ru'ya a nan huna ru'yatul qalbiyya ake magana, allati bi ma'ana al-ilm, ina fatan gane, wato gani na zuciya ake magana, wanda in an ce gani na zuciya ilimi ake nufi. To awalam yarau bi ma'ana alam yatafakkaru walam yarau ay walam ya'lamu anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Yanzu ba za su yi tintintini ba, bayan sun yi tintintini kuma su ga abin su gani, bi ma'ana wannan gani na zuciya, bi ma'ana su sani anna Allah cewa lallai Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da kasai, walam ya'ya bi khalqihinna, bai gaji ba da halittar su duk da girman su. To su ba su sani ba cewa bi wannan wanda ya wannan ba za su gane ba cewa bi qadirin mai iko ne ba ala ayyuhil mauta, akan wato an yi rayu da matacce. Malamai suka ce a nan kamar bayan an gama yin bayani Ga wato ainihin wa'inda suka ansa kiran Allah da wa'inda ba su ansa kiran Allah ba. To a nan sai Allah madaukakin sarki, duk da malamai sun ce wato ayar ko kace iya nan magana aljanu ta riga ta kare. To yanzu na abin da zai shiga shine Allah ta'ala zai yi magana ne akan tashi alkiyama. Magana aljanu dai ta kare daga wannan ayar da muka gama. Har ma malamai suka ce wato wani abin da zai baka mamaki, wani tsari na alqur'ani shine kaga a nan da magana aljanu ta kare, sai zamanto duk qur'ani babu aya da ke da tsari irin tsarin da wannan aya take da shi, inda zaka samu hamzatai, hamza guda biyu ya zamanto dukkanin su rufu'a gare su, wannan aya ita kadai ce take da su kuma a kalmomi guda biyu. Ka samu hamza guda biyu a kalma biyu, daga wannan hamza sai wannan, kuma kowace a kalmata kuma amma da abin nan da dhamma, kowace da rufa, in ba a nan ba, a nan kadai zaka samu. Suka ce duk qur'ani babu wata aya da ke take da wannan, da aka ce wato ani wa man la yujib da'i Allah fa laysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min duni awliya'u, sai kuma aka ce ulaika. Duk qur'ani aka ce wannan ita kadai ce, ba ta da wata wato ani abokin gwami a cikin alqur'ani. To sai suka ce iya nan magana aljanu da ta kare, to yanzu kuma sai aka shiga cikin tabbatar ma wa'innan bayin Allah, aljanun da mutane, akan cewa lallai Allah yana so ya tabbatar da cewa shi fa mai iko ne akan zai tashi alkiyama. Masu ƙaryata tashi alkiyama ba su wato ainihin san karatu ba ne ba, shine da sun san karatu suka san wa ake cewa Allah, to da sun yadda cewa lallai akwai me, lallai akwai tashi alkiyama kuma gaskiya ne. To shine sai Allah ya ce awalam yarau, shin su ba za su gani ba annallaha, ko kuma cewa shin su ba su sani ba, tunda bi ma'anar ilmi suka ce shin su ba su sani ba cewa annallaha. Dama ka'ida malamai suka ce akwai inda ar-ru'ya take zuwa a Qur'ani da ma'anar ilimi. To wannan yana daga cikin, kamar yadda kuma akwai inda ilimi yake zuwa bi ma'anar ru'ya. Ina fata an gane, duka yana zuwa. Misali kamar yadda Allah ta'ala wato ainihin yake faɗa a cikin Alqur'ani, inda zaka je magana ilimi amma kuma wato ainihin gani yake nunawa, shine wato ainihin kamar yadda Allah ta'ala ya ce menene wato wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Kaga na ai ba Allah bai san su ba ne ba, Allah ya san su, amma me yake so shine Allah ya nuna wa mutane su, ya bayyana su mutane wato ainihin su gani. Ina fata an gane. To shine malamai suka ce a nan abin nan ar-ru'ya bi ma'ana al-ilm. To ba sani ba cewa Allah ta'ala da ya halicci sammai da kasai mai iko ne absa ya wato anin tayi da matace. In har Allah ya halicci sammai, ya halicci wato anin kasai duk da girman su da matsayin su, to dan menene kai ba ma halitta ka ba yanzu tada ka a ce a maimaita kawai abin ya zama to mai wahala. Allah ta'ala ya ce la khalqus samawati wal ardi.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ce la khalqus samawati wal ard, halittar samai da kasai akbaru ita tafi girma min khalqin nas fiye da halittar mutane. Idan har halittar samai da kasai ba ta yi ma Allah wuya ba, to dan menene wato ainihin maimaita ku a wata sabuwar halitta ita a ce wai ita za ta yi ma Allah ta'ala wuya? Ina ga mu takaita nan, lokaci ya ja da yawa, duk da ban fara tafsirin da wuri ba. Insha Allah ta'ala za mu takaita nan, Allah ya kai mu gobe sai mu wato ainihin ci gaba da abin da muka yi. Amma insha Allah ta'ala ko wannan da aka samu, muna fatan Allah ya albarkace shi, abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada, abin na kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya jikan mai jikan malamin da iyayen da kakanninmu, Allah ya tsare mana imanin mu. Duk yanda za mu nemi canji, Allah tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amma alaikum assalam.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Babu gaskiya. Babu.
Assalamu alaikum.